Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a shirin Karagar Mulki. Shiri ne da yake waiwaye akan irin abubuwan da suke gudana a fadan shugaban ƙasa a makon da ya gabata. Sunana Rukayya Naja'id, ni zan jagoranci shirin namu na wannan mako. A dakace mu. Akwai daɗaɗɗiyar dangantaka a tsakanin Najeriya da ƙasar Chadi. Wannan ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kuma wasu makararraban gwamnatinsa suka halarci bikin rantsar da shugaban ƙasar Chadi a kan ƙaragar mulki. Wakilinmu Musbahu Ɗan Wahab ya aiko mana da wannan rahoto.
Bayan ya yi jagorancin ƙasar a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na shekara 3, yanzu ya kasance zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Chadi. Mahaifinsa Idris Deby ya rasa ransa a wani gabzawa da 'yan ta'adda a shekara ta 2021. Ya kasance shugaban ƙasar ne bayan an yi zaɓe kuma ya samu nasara a zaɓen. A wannan taro, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasance daga cikin manyan baƙi da suka halarci bikin rantsuwar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS na nuna irin mahimmanci da ƙasar ta Chad ke da shi, musamman a ɓangaren samun haɗin gwiwa domin yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Shugaban ƙasar ta Chadi ya bayyana ƙudurin ƙasar ta Chadi wajen samun haɗin gwiwa domin yaƙi da ta'addanci a yankin.
Chadi dai da Najeriya na da tarihi mai tsawo. Kusan mutanen da suke ƙasar Chadi su ne kuma suke Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Saboda haka wannan tarihi, in ka duba masarauta ta Shehun Borno, kusan ƙasa mai yawa a cikin Chadi tana ƙarƙashin masarautar Shehun Borno a tarihance. Sannan kuma in ka duba halin da ake ciki yanzu na rigingimu a Sudan, Libya har yanzu ba cikakken zaman lafiya, ga Central African Republic nan ma ana da matsaloli. Sannan kuma akwai kusan 'yan Najeriya sun kai miliyan 8 a cikin Sudan. Yanzu halin da ake ciki haka ɗinnan, akwai 'yan gudun hijira daga Sudan miliyan 1 da suka shigo cikin Chadi. Saboda haka lalle ne mu ƙarfafa Chadi, mu ƙarfafa musu gwiwa, mu ga cewa ana zaman lafiya, mu ga cewa kuma an yi zaɓe an gama cikin lumana. Sannan kuma bayan an gama zaɓen a jaddada makoman zaɓen da kuma shugabancin ƙasan shi Muhammad Idris Deby Itno. Saboda haka abin da ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo kenan, ya ƙara taya murna, ya ƙara kuma jaddada goyon bayansa wa shugaban ƙasan Chadi. Alhamdulillah, kuma an yi an gama lafiya.
Mu Najeriya muna nan muna tare da su, muna aiki da su, muna taimakon su shekaru ukun da ya wuce ɗin nan, domin muhimmancin zaman lafiyan Chad da rashin tashin hankali a Chad abu ne wanda muna buƙata a Najeriya. Kaga Chad dai suna aiki da mutane a wajen yaƙin Boko Haram, kuma mun sani idan abubuwa sun wargaje a Chad, kaga irin makamai da za a kawo a Najeriya ba iyaka, da kuma yan gudun hijira. In an lura, in an tuna cikin shekara 1980, an samu mutanen Chad yan gudun hijira da yawa sun zo Najeriya.
Ya ce abu da zai baiwa fifiko sun haɗa da batun ci gaban tattalin arziki da na walwalan jama'a, ilimi, samar da ruwan sha, kiwon lafiya da kuma samar da isasshen abinci. Da wannan, Muhammad Idris Deby shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a yankin, wanda yake da shekaru 39. Zai kuma jagoranci ƙasar da take da jama'a kimanin miliyan 17 na tsawon shekaru 5. Ƙarshen rahoton kenan.
A ƙoƙarinta na ba da tallafi domin ci gaban ilimi, uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Oluremi Tinubu ta bayar da tallafin littattafai domin rabawa a makarantu.
Sai dai a yayin miƙa waɗannan littattafan, uwar gidan shugaban ƙasar ta samu wakilcin matar gwamnan jihar ta Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da wannan rahoto.
50,000 RHI exercise book initiative of Her Excellency Senator Oluremi Bola Ahmed Tinubu.
Hajiya Fatima Ahmed Aliyu, wadda ta miƙa wa kwamishinan ilimi na matakin farko da sakandare Muhammad Tukur Alƙali waɗannan littattafai a gidan gwamnati, ta ce littattafan za a yi amfani da su ne wajen ƙara wa ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi na ɗorewar ilimi mai inganci a jihar. Ta kuma buƙaci masu kula da littattafan da su tabbatar da cewa an raba su cikin gaskiya da adalci domin a tallafa wa manufofin shirin Renewed Hope na uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Bola Ahmed Tinubu.
Makasudin wannan shiri na yau shine domin a tallafa ma makarantu wurin samun musu kayan aiki, saboda kayan aiki su ne jagoran samun nasarar kowane ɓangare na ilimi.
Kwamishinan ilimi na matakin farko da sakandare na jihar, Muhammad Tukur Alkali, wanda ya karɓi littattafan rubutun a madadin ma'aikatar, ya gode wa shirin bisa wannan karimcin.
Wannan jiha mai jagoranci ta adali, kuma ya bisa ga adalcin nan da ya azamu bisa da yarda Allah za mu raba waɗannan littattafai kamar yadda ta faɗa a kowace makaranta ga mutane su.
An kafa shirin na Renewed Hope Initiative ne na uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya da nufin bayar da tallafi da kuma sa hannu a fannonin ilimi, noma da kiwon lafiya da bunƙasa rayuwar al'umma da kuma ƙarfafa mata. Don haka a kwanan nan ne shirin na uwar gidan shugaban ƙasa tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Sokoto sun baiwa mata 40 horo da tallafin naira 500,000 tare da kayan aikin noma. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye.
A ci gaba da ƙoƙarinta na inganta tattalin arzikin mata a ƙasa baki ɗaya, uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta fara horar da mata a shiyar arewa maso gabas akan dabarun kasuwanci na zamani. Wakiliyarmu Zara Umar Adamu na ɗauke da wannan ci gaban rahoton.
Mata 'yan kasuwa daga shiyar arewa maso gabas suka hallara don samun horo akan fasaha da dabarbarun sadarwa na zamani don yin gogayya a faɗin duniya. Shirin uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu na mata 'yan kasuwa, wato Huawei Renewed Hope Initiative Women in Tech, wanda ya kasance daga cikin ƙoƙarin horar da mata 'yan kasuwa domin samun bunƙasar tattalin arziki da ci gaba. Zuba hannun jari a harkar mata 'yan kasuwa a ɓangaren fasaha da hanyoyin sadarwa na zamani abu ne da ya dace.
Investing in girls and women in technology is not just the right thing to do, but it's a smart.
Ana fatan mahalarta horon za su koyarwa waɗanda ba su samu halarta ba dabarbarun da suka koya.
Eh, zan iya horar da wasu for sure. Ta hanyar koya musu muma abubuwan da aka koya mana da kuma wanda muka, akwai wanda abubuwan da ba sai an koya maka ba. In aka koya maka wasu da kanka kake koya, mu ma sai mu ƙara musu da wanda muka koya.
Ina tunanin shugabannayenmu a can, musamman matan gwamnoninmu da commissioners mu, za su iya su yi ɗauki wannan kafan wannan first lady a koya ma 'yan gari, a yi organizing programs kamar haka, a kira entrepreneurs su zo su koya da wayoyinsu su tallasa kayansu. So I believe zai amfani sosai.
Horon na kwana 2 ya kasance daidai da muradan cigaba na biyar da yake neman cimma daidaiton jinsi, damawa da mata da bawa mata dama a shugabanci daidai da takwarorinsu na ɗaya jinsin a dukkanin matakan gwamnati. Zara Umar Adamu.
Masu kallo, za mu leƙa hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin ƙargar mulki zai ɗaura a inda muka tsaya.
Gaba shi ne gaba.
Ƙungiyar masu bibiyar kyawawan manufofi da ayyukan shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda ta rawaito aikin gina gidaje domin bunƙasa muhalli da daƙile ƙarancin muhalli a jihohin Najeriya. Misali, a nan arewa kowace jiha za ta amfani ginin dankara dankaran gidajen zamani har 5,000 da 'yan arewa za su amfana da iyalansu. Babban kalubalen jihohin arewan shine bibiyar irin waɗannan ayyuka da 'yan arewan za su amfana a kawo ƙarshen barinmu a baya a fagen cin moriyar ayyukan gwamnatin tarayya. Ƙungiyar na jan hankalinmu cewar jajircewar mu wajen zuba idanu shine riban mu a akushin gwamnatin tarayya. Wannan sanarwa ce daga ƙungiyar masu bibiyar ayyukan shugaba Tinubu kai kaɗai gayya.
Ja gaba shi ne gaba.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Masu kallo, barkanmu da dawowa shirin Karagar Mulki kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja, wanda NTA Hausa ke jagoranta. Akwai buƙatar ingantattun kafafen yada labarai Domin yaɗa manufofi da kuma tsare-tsaren gwamnati, wanda ya sanya ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ke jagorantar shugabannin kafafen yaɗa labarai na gwamnati domin ci gaba da tuntuɓar al'umma. Ministan ya bayyana hakan ne a wani zantawa da ya da tashar NTA.
Eh to, wannan hirar ma da muke yi da kai tana cikin irin wannan manufa. Ai ba wai muna hira ba ne kawai don a ga fuska na ko kuma a ji labarin da nake ba da. Bari in kai ka, ba a fi wata 2 ba, ni nan na jagoranci duk wani mai aikin yaɗa labarai na wannan gwamnati da wa'anda suke manya-manyan wato shugabannin kafafen yaɗa labarai na gwamnatin tarayya da kuma masu ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai, dukkansu na tattara su manya-manya, duka na ɗauke su. Kuma shiri ne da dama muke son mu ci gaba da yi, mu riƙa yawatawa muna zuwa jihohi muna gaya masu ga abubuwan da gwamnati ke ciki, su ma kuma mu ji daga gare su. Idan ma wannan shiri da gwamnati ta ɗauko ba shiri ba ne wanda suke so, mu ji ra'ayinsu mu dawo ma gwamnati da wannan shawara. Ka tuna mun je wato jihar Kano, mun yi zama da manya-manyan 'yan kasuwan Kano, mun ji abubuwan da ke zukatansu, mun gaya masu kuma irin shirin gwamnati da take da shi. Mun gaya masu misali duk wani ɗan babban ɗan kasuwa akwai kuɗi da aka ware suna nan a nan wato ministan wato ma'aikatan cinikayya, wato Industry Trade and Investment, through wato ta hanyar wannan babban bankin wato Bank of Industry na babban bankin masana'antu da taimaka ma wato masana'antu. Akwai kuɗaɗe da gwamnati ta ware, to su je su nemi hannun jari, su je su nemi ko kuma ƙarin hannun jari a kan kuɗin ruwa mai sauƙi. Wasu mutane ba san da wannan ba. Sannan masu aikin noma, ka je Jigawa malam, ka ga irin noman da ake yi wanda ba a taɓa irinsa ba. Yanzu a Jigawa za ka iya noma sau uku a shekara. Za ka iya noman alkama, za ka iya noman shinkafa, za ka iya noman wato soɓo da ake fitarwa da shi waje. Mutane suna samun kuɗi. Yanzu duk yawancin samarin da suke, mun je wani ƙaramar hukuma da ake ce ma Auyo, mun yi hira, mun ji har cikin gona, mun ga mutanen nan, mun yi hira da su, mun ga gonakin nan, mun wuce nan, mun je Haɗeja, mun ga abin da noman rani ke yi. Ka tuna shugaban ƙasa tashin farko ya zuba biliyan 100 domin a taimaka ma wannan ɓangaren. Aka je aka anso bashi na dala miliyan 138 aka zuba a nan wurin.
A yayin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara ɗaya a karagar mulki, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya zayyana nasarori da suka cimma a wannan lokaci. Ministan ya faɗi hakan ne a lokacin zantawa da tashar NTA Hausa. Ga ci gaban rahoton.
Daga January zuwa March kenan, an kashe 'yan ta'adda 200, 2,500 da wani abu, kuma mun kama 2,500 da wani abu hallau, wanda yake a cikin 'yan ta'addan nan da aka kama ko da aka kashe akwai jigajigai wanda ba a taɓa bige 'yan ta'adda jiga jigo-jigo kamar irin wannan lokacin. Kana magana su Isiyaku Badere, su Ali Kawaje, su Damina, su Dangote, duka ga su nan. Kuma yanzu maganan nan da ake jiya jiya, faɗan cikin gida ya tafi da modi-modi a Katsina. Ina lissafa ma sai in lissafa ma kamar guda 30 manya-manya 'yan ta'adda wanda kowanne a cikinsu yana da sojojin yaƙi sun fi 1000 wanda sun kwanta dama. Kuma muna nan muna yi. Tsakaninmu da magana da Niger, an kama Kacalla Bello Mai Daji, yana can tsare. Halilu ya shiga hannu a Niger saboda haɗin gwiwar yadda ake aiki. So ana cikin kama su, ana cikin kashewa, kuma ana cikin bi. Bayan wannan, makaman da muka karɓa a wajen 'yan ta'adda sun fi 2,000 tsakanin AK-47 da sauran bindigogi. Albarusai sun fi 80,000 a wannan ɗan tsakanin lokacin.
Wannan ina ma magana wata 3. To balle kuma tun sanda muka faro da kuma inda ake yau.
A kan batun inganta dangantaka kuwa da sauran ƙasashe, ministan ƙasa a ma'aikatan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ya tabbatar wa gwamnatin ƙasar Pakistan cewa Najeriya a shirye take su haɗa gwiwa domin inganta sarrafa makamai a kamfanin sarrafa makamai na soji.
Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Muhammad Matawalle, a yayin da yake tarban tawagar sojin sama na ƙasar Pakistan, ya ce Najeriya a shirye take ta haɗa hannu da ƙasar Pakistan domin inganta samar da kayan aiki ga sojoji, a don haka akwai buƙatar wannan yarjejeniya a wannan lokaci ta hanyar samar da bayanan sirri da zai taimaka wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Tawagar a bisa jagorancin Air Vice Marshal Zaim sun zo Najeriya ne domin halartar bikin cikan rundunar sojin sama ta Najeriya shekaru 60 da kafuwa da kuma halartar taron rundunar sojin sama na ƙasashen Afirka karo na uku. Ƙarshen rahoton kenan.
Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Abdulaziz Abdulaziz ya bayyana cewa yabon gwani ya zama dole duba da irin ayyukan ci gaba da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta cimma a cikin shekara guda.
Misali, harkar man fetur ɗin nan, shekaru da dama an ta samun mutane wasu ma ba su shigo da man fetur ɗin ba saboda gwamnati tana biyan tallafi, sai su je su cike takardu su haɗa baki da ma'aikata su karɓi kuɗaɗe masu yawa. Sannan akwai waɗanda sun yi kuɗi da harkar smoga saboda man namu yana da sauƙi, sai a kwashe shi a kai shi Nijar, a kai shi Kamaru, a kai shi Benin Republic. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda suke kusan zan iya cewa ɓarna ce ga tattalin arzikin Najeriya. To amma a cire su ɗin, duk da kamar yadda ka faɗa mutane suna ji a jikinsu, amma idan aka duba kuma musamman a gaba za a ga muhimmancin yin haka ɗin. Already an fara ganin haka, domin misali maganar ƙarin albashi, in da babu wannan kuɗi ba za a samu yin ƙarin albashi ba. Maganar ɗaukan ma'aikata, yanzu gwamnati tana ta ƙoƙarin ɗaukan ma'aikata musamman jami'an tsaro da sauran ma'aikata, wanda duk saboda wadatar waɗannan kuɗaɗen ne. 'Yan ƙasa a ci gaba da yi wa ƙasa fatan alheri. Shugaban ƙasa a cikin azumin nan wajen rufe tafsiri ya yi wata magana mai muhimmanci wurin shan ruwa cewa idan duk abin da kake da shi zaka iya adawa da shugaba, amma kada ka yi adawa da ƙasarka, kada ka yi wa ƙasarka mummunan fata. Kuma a sani cewa addu'a tana da muhimmanci, kuma a yi wa shugabanni da ƙasa addu'a da fatan alheri, domin abin da mutane wasu ba sa ganewa shine idan ka yi wa ƙasarka ko shugabannin ƙasarka mummunan fata ko mummunan addu'a, wato kamar kana yi wa kanka ne, domin idan aikinsu bai yi daidai ba, wato kai ne kai ma kana cikin waɗanda abin zai shafa. Idan kuma ƙasa ta yi kyau, dukkanmu za mu ji daɗi. To mu yi addu'a Allah ya ba wa shugabanninmu basira da hikimar yin abin da ya dace da ƙwarin gwiwa, sannan kuma ya sa su gane daidai a koyaushe. To wannan shine abin da ya kamaci kowane mutum, da kuma ƙoƙarin ƙara yin haƙuri. In Allah ya yarda sauye-sauyen nan za su haifarwa da Najeriya ɗa mai ido.
Masu kallo, iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a shirin ƙaragar mulkinmu na wannan mako. Ni Rukai Naja'it nake cewa ku huta lafiya.